To masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A gama a ƙaramar hukumar Madobi, yankin Rugar Kuyan kenan, inda muka riski manoma ga su nan suna ta aikin noma, da za mu je gare su mu ji kuma yadda noman yake kasancewa a damunar bana, kasancewar wasu na ƙorafe-ƙorafe ruwa ya yi ƙaranci, ba a samu yawaitar ruwan sama ba, ko kuma akwai ɗan ƙarancin ruwa da ake fuskanta, da kuma irin yadda takin zamani baya zuwa gare su kamar yadda suke faɗa daga bakunan su. Za mu ji daga gare su domin jin a ina gizo yake saƙar. Suna na Sunusi Abraham Ɗan Talata Fage daga Himma Radio TV Kano.
Sunana shine wato Aminu M Umar Madobi da ke Rigar Kuyan, ƙaramar hukumar Madobi.
To gashi na ganka a gona, noman me ake gudanarwa?
Na'am, gaskiya mun zo gashi muna fafata noman dawa da waken suya.
Shin duk shekara kuke gudanar da noman dawa da waken suya ko kuma kuna caccanjawa?
Na'am, gaskiya duk shekara ne muke noma wannan waken suya da dawa. Muna iya canza kuma wata shekarar a yi masara.
Shin wace riba kuke samu idan kuka shuka?
Na'am, gaskiya idan aka yi noman dawa da waken suya, na'am, gaskiya ana samun sauƙi ba kamar a yi noman masara ba. Duba da zaka ga shi noman masara sai an sai taki wato na bature, shi kuma noman dawa da waken suya ba sai lallai ka sai takin bature ba. Idan ka samu irin na gida wato na shanu haka, na awaki, za ka iya amfani da shi cikin sauƙi. Idan muka sa takin gida wato na awaki zuwa na kaji da shanu haka, gaskiya mun fi amfani da shi, duba da zaka ga tun daga iyaye da kakanni shi muke amfani da shi, sai wannan lokacin da na zamani ya soma shigowa, kuma yanzu takin zamanin ya yi tsada sosai.
Ana ta samun ƙarancin ruwa, yaya za ka ce?
Eh na'am, gaskiya yankuna da yawa suna ta fama da ƙarancin ruwa. Mu ma nan gashi noman sai a hankali muna yin shi, babu lemar, ta yi ƙasa sosai. Muna roƙon Allah ya kawo mana ruwa cikin gaggawa, ya kawo mana shi, sabida shukokinmu suna yin ƙasa, girman su gaba ɗaya baya yi sosai.
Sunana Shehu Tajo Rigar Kuyan.
Malam Shehu, ga ka a gona, wannan wace gona ce, ta ina?
Na'am, wannan gona a cikin Rigar Kuyan take, gona ce babba wacce ake samun alkhairi a ciki mai yawan gaske.
Me ake noma?
Kamar waken suya da dawa. Gashi nan ma a ciki muna ɗan gabatar da noman shi a ciki.
Yaya waken suya yake kaiwa idan aka noma shi?
Yani yana kamar wata 3 haka zuwa 2 da wani abu haka. Za ka ga ya ɗan fara yana ɗan fure haka, da ruwa ma sosai yanzu nan da ƴan wani lokaci za ka ga yana ɗan fure, daga wannan furen sai 'ya'ya haka zai kama fitar da 'ya'ya haka. Kuma za ka ga 'ya'yan shi da yawa suna fitowa suna ciccure haka. Na'am, shi ne.
To kasancewar a damunar da muke an ɗan samu ƙarancin ruwa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, wannan abu sai dai mu ci gaba da roƙon Ubangiji, amma dai damuna gaskiya akwai tsaikon ruwa sosai a ciki. Za ka ji nan yanki an yi, nan kuma ba a yi ba. Wannan dai abu ne daga Allah kawai, babu abin da za mu ce, dai mu ci gaba da roƙo da istighfari, Allah ya kawo mana ruwa.
Batun iri, wani irin iri kuke samu da zai karɓi ƙasar ku ta noma?
Gaskiya ne, wata kamar ƴar wuri ce haka dawa muke shukawa ana ƙaura haka. Akwai wata kala mai ɗan dogon kai, akwai kuma mai ɗan ƙaramin kai. Yawanci dai yanzu mun koma mai ƙaramin kan nan, ba mu cika sa wannan mai ɗan dogon kan ba haka, saboda yanayi na damuna, ƙarancin ruwa haka, saboda tana zuwa da wuri haka.
To ya batun taki na gargajiya na baya da ake da amfani da shi?
Eh, gaskiya ne, ana amfani takin Hausa kamar na gida haka, na awaki da na kashin kaji haka. Yawanci an fi amfani da shi, sai dai 'yan cikin gari za ka ga wani kalar taki da ake ɗan ɗebowa ana kawowa, amma dai gaskiya na kaji da na awaki da na shanu ya fi amfani gaskiya.
Masana suna yawan ƙorafi cewar bai kamata ku shuka ba kasancewar ruwan farko ne, me za ka ce?
To gaskiya ne, mu ka san ana duba yanayi na mutane na da can, muna amfani da wani maganganu na mutanenmu na da can, irin tsofaffi na da da suka bari, za su ce ai damuna sabida zamani da ake shiga za a iya samun ruwa, za a iya shuka. To kuma yanzu zamani ya zo na zamanantarwa da yanayi haka da muke fuskantar yanayi. Fata na kawai dai mu ci gaba da addu'a gaskiya.
Ruwan Allah da Allah zai samu mana da ruwa, insha maka Allah damuna za ta ci gaba da yadda.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, nan rigar Kuyan kenan da ke ƙaramar hukumar Madobi a nan Kano, da muka tattauna da manoma da yadda suke gudanar da noma da irin halin da suke ciki da ƙarancin ruwa da ake fuskanta da rashin taki da bai zo gare su ba wanda gwamnati take ba wa manoma tallafi. Wasu suna cewar har yanzu ma ba su gan shi ba. To ko a ina gizo yake sakar, a dai ci gaba da kasancewa da Himma Radio TV Kano domin bin yadda abubuwan suke kasancewa. Sunana Sunusi Abraman Dan Talata Fage, nake cewa saduwa alkhairi.